Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗazu na samu wata tambaya wadda ta ƙayatar da ni ƙwarai da gaske, inda ɗaya daga cikin shuwagabanni sai ya ce min, malam, muna da tambaya. Shin ya halasta akwai bashi tsakanin ɗa da uba? Sannan kuma idan mahaifi ya ci bashin ɗansa, wajibi ne ya biya? Sannan idan mahaifin bai biya ba, in ya kai shi ƙara, akwai hukuncin da za a yi mishi? To ko shi ma kansa ɗan, idan akwai bashi tsakanin shi da mahaifin shi? Idan ɗan ya ci bashin mahaifinsa bai biya ba, mahaifin na da iko ya kai ɗansa ƙara kuma a karɓar mashi? Kuma idan shi mahaifin kuma ya ɗauki abin ɗan shi da sanin ɗan ko ba da sanin shi ba, meye matsayin wannan? To gaskiya wannan tambayar ta ƙayatar da ni. Ina da hadisi tattare da ni, amma dole na tura wannan tambaya ga iyayena malamai. Na kira babban limamin masallacin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Malam Abdulkarim Hashim, na ce masa ga tambayar da aka turo min, ya bani bayani ya ƙara haske sosai, na farin ciki. Sai da na sake kira har Jos, na kira Dr. Nazifi, inda shi ma na kira sa, na ce gashi gashi gashi, muka ta ilmantar, suka ilmantar da ni cikin nishaɗi, cikin farin ciki. To abu na farko, halas ne bashi tsakanin mahaifi zai iya cewa wane ɗana ranta min kuɗi kaza. Ya halasta ɗan ya ɗauki wannan kuɗi ya baiwa mahaifin. To idan mahaifin kuma ya gaza biya, sai yaya? Za ka kai shi ƙara ne ko za ka yi ta surutu, kai ta kaza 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 ne? To an samu hadisi minas sunna, wani ɗaya daga cikin, za a ce zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ɗa ya kai mahaifin shi ƙara zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ga mahaifinsa, dukiyarsa tana hannun mahaifin kaza kaza kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, anta wa maluka li abika. Ah, la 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 la, to ai kai da dukiyarka gaba ɗaya ba na mahaifinka, na mahaifinka. Da zai ki biyan ka ba komai, kai duk mallakarsa ce, da abin da kake da shi duk mallakarsa. To mu duba yadda wasu ƴaƴa a yau suna da dama da sarari da yanayi suke barin iyayensu cikin ƙuncin rayuwa. Anta wa maluka li abika. Amma idan shi kuma koda baka sani ba ne ya je ya ɗauka, a ɗauka a ce kamar siga na ɗauka ko sata, ko ba za a ce sata ba, a ce ya ɗauki abinka ba da izininka ba, wannan kawai ba komai. Amma to kai ɗa, za ka ce baba ina so ka ranta min miliyan 10, zan shiga kasuwa, zan riƙa fatauci tsakanin ƙasa ta kaza da kaza da kaza, in kawo ƙasa ta in saida, ko in kai ƙasa kaza in saida. Ya ga hankalinka da nagartarka, sai ya ɗauki miliyan 10 ya baka a bashi, sai ka ƙi biyan shi, kuma ka ci gaba. Ko kuma sakacinka da rashin bin shawarwari, ka yi abin da ka ga dama ba abin da kuka tsara ba. To ma duntu baka zo ka ce baba ka yafe min wannan kuɗin ba, shi kuma bai ce ya yafe maka ba. To a nan akwai abu biyu. Da za a ce a wannan gaɓar Allah ya karɓi rayuwar mahaifinku, akwai miliyan 10 kai a hannunka. Idan tashi rabon gado, kaga za a zame wannan kuɗin daga cikin gadonka. Za a zame. Amma ba za a ce eh zai kai ka ƙara ba, tunda dama ai kai ma ɗin duk mallakan mahaifinka ɗin ne. An san ba zai kai ka ƙara ba in dai ba dan a tsoratar da kai ba, kuma ba za a ce a kai ka kotu alƙali ya maka hukunci a irin wannan gaɓa, a ce a sare maka hannu ko a kulle ka saboda kaza ba, in ba dai ana nufin a baka tsoro ko tarbiyya ba, at-tahzir. Wannan kusa yana daga cikin fatawa da aka fitar, amma babban saƙo biyu ne ke ciki. Saƙo na farko, mu ‘ya'ya mu sani lalle mu da duk abin da muka mallaka, to mallakar iyayenmu ne, in dai muna son mu ga daidai, muna son mu samu albarka a shari'ance. Sannan kuma idan kai kuma ka karɓi abin mahaifinka, wannan na mahaifinka ne da sauran ‘yan uwanka. Wannan ba za ka ce ka yi abin da ka ga dama. Ana samun irin wannan gadara ga manyan ‘ya'ya a gidaje, sukan yaudari iyayensu su ƙwace dukiya, kusan ko da uba zai zo lokacin mutuwarsa duk komai sun kwashe, sai su bar sauran ƙannensu. Kuma bayan wucewar mahaifin ma A matsayinka na alkabirtu min al-ikhwati bi manzilati al-ab, babba a cikin ƴan uwa yana matsayin uba ne. Bayan wucewar uban kuma ka kasa ɗaukar ɗawainiyan ƙannan, bayan kuma mahaifinku shi ya gina ka, Allah ya yi ka ta silan mahaifinku. To amma ka kasa ka yi sakayya, me yasa mahaifin naku ya gina ka? Ai makasudi shine ya san zai gaza, ba ya san zai rasu, ya san zai koma ga Allah, yana kyau zato kai zaka wanzu bayan shi, ka ci gaba da kulawa da sauran ƴan uwanka da danginka da masoyan shi da aminansa. To amma kuma sai ya zamanto a kai kuɗinka ne, ya kai ka samu kuɗin? Ta dalilin waye ka samu kuɗin? Ta dalilin me ka samu kuɗin? In ma bai haife ka ba za ka samu kuɗin ne, za ka zo ne ma duniyan balantana ka yi gadara. To anta wa maluka li abika. To wannan shine babban sako na farko. Sannan kuma in ka shiga gaban mahaifinku, da yawa manyan 'ya'ya suna shiga gaban iyaye, sai ku tarar da iyayen na biyayya gare su daga ƙarshe. Sai in ba a yi sa ba sai su zama masu cutarwa zuwa ga na ƙasa. Ta da fata wannan nasiha za ta ankarar da iyayen, za ta ankarar da manyan 'ya'yan, sannan na ƙasan masu ma za su ankara. Assalamu alaika ya Rasulallah.